Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Allah Jibrilu, me alfarmata, me darajata a wajen Allah? Sai ce wallahi ban san adadin darajarka da alfarmaka a gun Allah ba, sai dai dan wanda na gani akan idona. Yace to ban labari da wanda ka gani. Yace amma aikin Allah, wallahi tun daga sama ta ɗaya sama ta bakwai Allah ya sa an buɗe ta, ya sa mala'iku nan 70,000 nan 70,000 da tutoci a hannunsu na azurfa. Wannan tsagin an rubuta la ilaha illallah, wannan an rubuta Muhammadu Rasulullahi. Sun riƙe tutocin akan dawakai, wasu farare, wasu baƙaƙen dawakai, wasu kaza, wasu kaza, suna daga tun daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai.
Kuna sauraron wannan karatu wanda yake zuwar mu kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Hanyar da zaka shige kawai nan aka barta. Sidratul Muntaha an ƙawata ta, matan aljanna, ƙofar aljanna guda takwas Allah ya sa an canja musu fenti da kun kunu, ya sa matan aljanna sun zuro kansu, abin da suke jira a shige da ruhinka ta tsakiyar su, za su yi ma marhaba kuma za su karɓe ka. Ice mala'iku hamalatul arshi wanda suke ɗaukar al'arshi, Allah sai ce su saki al'arshin a wannan awa, su tsaya su tara hanyar wacce za ka biyo. Akwai rafu-rafu wanda suke ɗauko alƙur'ani a fadar Allah. Allah ce su je daidai alkursiyu su tsare nan wajen, ta nan za a biyo da ruhinka. Sannan Allah ya ɗauki mala'iku wanda ake ce musu jundullahi, ya kai su kusa da al'arshi da gidauniyar da a nan za a sa ruhinka, sannan a miƙa ta zuwa fadar la ilaha illallah. Jibril ice ba a taɓa ganin ruhin da ya hau sama Allah ya yi murna, mala'iku suka yi murna, matan aljanna suka yi murna, aljanna ta ɗauki ado ba kamar ruhinka lokacin da zai zo ya shige. Sai ce alhamdulillah, alhamdulillah, Jibrilu na karɓa gun Allah. Ce ah, ya ma'aikin Allah, ba wani mai numfashi a sama ko a ƙasa mafi tsarki da daraja da girma da isa a fadar Allah kamar ka ya Muhammadu. Ina tabbatar ma da wannan, wallahi ya Muhammadu ba za ka taɓa wani abu ba Allah ya ce bai yarda da wannan abun ba. Yace haka ne. To ya Jibrilu, al'umma ta yaya za su zamo su kuma? Sai ce ya ma'aikin Allah, Allah ya haramta aljanna akan annabawa, sai ka shiga za ta halatta akan su. Allah ya haramta aljanna akan al'ummai gaba ɗaya, sai al'umma ta shiga sannan aljanna za ta halatta akan su. Sai ce haka ne. Bayan nan ba ya ce Allah ya gafarta al'ummaka, ya musu afuwa, ya musu kawaici, suna barna, suna ta'adda, suna sabo iri-iri. Ya ma'aikin Allah, sabon al'ummaka na safe daban, na rana daban, na yamma daban, na dare daban, amma Allah ce da mala'iku su rinka tsatsallake ƙananan zunubi saga'ira, kaba'iran ma an tuba Allah ya ce a gafarta in dai ba shirka a ciki. Yace alhamdulillah, alhamdulillah Jibrilu. To Jibrilu ba za ka tsaya ba, ce a zan koma can sama, mala'iku su ne taimun ta'aziyarka. Wannan mala'ika ya zo ya ce ashe ko ma'aiki zai zo, in ce eh alhamdulillah, muna godiya Allah, annabi ya gama a duniya zai zo mana sama, mu ma za mu ji daɗi kamar inda duniya take jin daɗi da annabi Muhammadu. Su murna suke manzon Allah zai hau. Ta'aziyar ba ta'aziyya ake irin wannan tamu ba, ba irin ta ake ba. A murnar su annabi tun da ya gama duniya to kuma zai hau sama, a saman kuma daɗin zai koma. A ƙarshe Jibril ya tafi. Yana tafiya a wannan rana asuba ta keto, gari ya sha. Bilal masallaci ya cika kwari saboda kowa ya san a ranar manzon Allah zai wafati. Madina ta shiru, masallaci ya cika da waje. Bilal sai je kusa da ɗakin annabi, sai ce assalamu alaikum ya rasulullah. Fadima ta ce waye? Ya ce Bilal ne. Ta ce ka san annabi mashagulun an nafsihi, ya shagalta da kansa, bakinsa tun yana magana yanzu ma baya magana. A'a, Bila'i komo gari ya sha idan ɗayawa, salamu alaika ya rasulullah. Sai ce Fadima me nake ji? Ta ce ai Bila ne, bakinka ya buɗe. Ya ce eh. Ce ne ya zo. Bila ya shigo wajen manzo Allah, ya rasulullah jikin ce Bila ai cuta ta kare, daga yau cuta ta kare, an samu sauƙi. Ka je ka ce Abubakar Siddiqu ya ja sallar, ni ba zan iya fitowa ba. Bila ya fito, ina ya musibata, ina ma uwata ba ta haife ni ba, da a ce gani da rai ga ma'aiki, shi ba za ka ɗauran ka kwance da shi ba, a ce ya zauna fa zai ba.
Kuma ni ba zan so in ga wafatinsa ba. Bila da rarrafe zo masallaci, ina Abubakar Siddiqu? Ya ce gani. Manzo Allah ya ce kai mutane sallah, ba zai samu damar fitowa ba. Aka ce sau, aka daidaita sau gaba ɗaya. Sai na Abubakar izo mihrab, harabar da manzon Allah yake tsayuwa ya tsaya. Sai aka ji wani irin kuka daga jikin Abubakar mai kwari, sai ya tsalle faɗi. Wa kharra magashiyan, ya faɗi su ma a ɗaya. Sabai sai ihu sai kuka, sau ya hargitse, wancan ya faɗi, wannan ya faɗi. Manzo Allah yana ciki ya rinka jin ihu mutane. Faɗi ma ihu me nake ji? Ai tun da Bila ce aje ai sallan nan nake tabbatar ma suka kasa mallaka kansu. Sai ce kira Ali, kira Falal dan Abbas, aka kira. Sai ce ina Ukaza, sandarsa aka ce gata, aka bashi. Ya miƙe kanta da ƙyar, yace Aliyu riƙe nan ɗin dantse na, Falal kai kuma riƙe ɗayan, ku miƙar da ni. Suka miƙar da shi, ya riƙe sandarsa. Yace to mu tafi, ina tafiya akan kafaɗar ku, ku ban sandata. Ya dogara ya ɗaya kafarsa yana yi, suna tafiya har ya shigo masallaci aka buɗa. To ka kalla annabi sai kai buɗe kawai, saboda ya ce a ranar zai faci kuma ga ku gashi, ko ba mai ɗauke masa. Haka manzo Allah dama ya ce mutuwa wata irin abaci, in duk duniya ta tare in kwanan ka ya kare wallahi ba mai ma magani, sai ka tafi dole. Haka sabai suka yi, suna ta kuka. Yace a kai shi alƙiblan masallaci, aka kai shi. Yace a zaunar da shi, aka zaunar da shi. Sai ce ku yi sau, aka yi sau, sallar ƙarshe kenan. Yace ina Abubakar? Yace gani. Ce tsaya a bayana kai a tsaye, ka zo bayana ka tsaya. Izo bayan manzo Allah ya tsaya. Yace idan na yi abu ina zaune sai ka yi, ku kuma idan Abubakar yayi ku yi yanda yayi, yana koyi da ni ku kuna koyi da shi, haka za a yi sallar. Aka yi ikama, manzo Allah ya kabbara, aka yi sallah aka gama. Aka samu wani mutum ɗaya, shi sai leƙo haka abin da annabi ya shi yake ba ruwan zama dama da Abubakar. Sai da aka gama sallah, annabi iwo ya ce kai baka samu sallah tare da ni ba, ka saba mun, na ce ka ba Abubakar kamar ka bi ni ne, tunda ka ki bin sa baka bi ni ba, ka tayi ka sake sallah ka tasu ba. Sai asara. Shi sa idan manzo Allah ce ka yi abu kaza, ko ba ka san abun yi, ba abun kai ba manzon Allah ɗin ka bi. Dama haka tsarin addinin Allah yake. Ka gashi sallah ta ƙarshe bai same ta da manzon Allah ba alaihi salatu wasalam. To manzon Allah sai ya jiyo kansu, sai ce ku sani kamar inda na gaya muku, wallahi babu wani mutum mai tsarkin aiki wannan Allah zai ƙyale shi a duniya don tsarkin aikinsa. Kun ga ba ni ba, ba annaba ba, ba kuma mala'ikun Allah ma fa Allah baya ƙyale su. Abin da nake so da ku, ku gyara ayyukanku, ku tsarkake ayyukanku, ku kiyaye da makomarku. Kowa zai je gun Allah, Allah ya alƙawari kowa sai ya mutu. Kuma alhamdulillah, ku gode wa Allah, mun zauna tare da ku, samu rabuwar ku lafiya. Inda na baku ɗin nan, in dai kun tsaya akan haka, to ina tabbatar muku ba abin da zai raba ni da ku a gaban Allah ran alkiyama. Amma abin da ya dora ku akai, idan kuka bar shi, to ku sani fa kun bar ni, kun bar Qur'ani, kuma kun ba Allah. Wannan abin da na gaya muku riƙe shi. Ijuyo ice ina Umar? Ice gani. Ice Umar a kiyaye da Alƙur'ani, a kiyaye da hadisi, a kiyaye da ahlul baiti, mutan gidana wato ƴaƴansa kenan da matansa da jikokinsa. Manzo Allah ce a kiyaye, in an riƙe wa'annan ukun ba za a taɓa bata ba. Wannan ta sa manzo Allah ya ce da su, wallahi ni na fi kusan in tafi zuwa ga Allah, ku ba ku san zuwa na. Idan na je can gun Allah zan gyara hanyar zuwan ku, kuma za ku ji zama na cikin ku alheri, komawa ta can ma alheri ne. Ya ce a kama sanda sa aka kawo, ya dogara a kanta Falal dan Abbas da sai dai Al dan Abu Talib suka kuma riƙe shi, aka mai da shi gida. Bayan an yi sallah sabai suna nan, ɗaya bai tashi ya fita ba. To can sai Allah ya turo mala'ika Azra'ilu alaihi salatu wasalam, mai ɗaukar rai kenan, tare da mala'iku 30,000, aka ce mala'iku 70,000 suka zo Madina suka yi mata rumfa haka. Azra'ilu ya shiga balarabe, kyakkyawan balarabe, ya leƙo gidan manzo Allah ce assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Sai da Fadima ta ce waye? Ya ce a bako ne. Ta ce to annabi mashagulun an nafsi, annabi ya shagalta jikinsa, ba zai yi amsa ma sallama ba, zai iya fitowa ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ji shi, amma kamar inda ta faɗa wannan ya shiga ta tsaye wannan ɗan lokacin sai manzo Allah ya baya magana. Ya dawo ijin Azra'ili ya saki koma Assalamu alaikum, a'a da hulu, shin na shigo? Annabi sai ya buɗe ido sai ya ce, ya mata ishara ce ne in shigo ɗin. Tana leƙuwa ta ce ya ce ka shigo. Sai ta da ya ma'aikin Allah, wallahi ya baba da na gan shi sai fata jikina ta yi wani yar, sai na ga idona ya canja akan jikinsa, zuciyata ta ɗauki tsuma, allon kafaɗa na nan daga ciki makyarkyata yake. Sai ce ya faɗi ma koma nan ki zauna. Kirawan Aliyu, ya kira Ali, Azra'ilu ya shigo, ya zo ya zauna gaban manzo Allah. Ya ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya Habibullah. Wane ne? Ya ce a Azra'ilu ne, mala'ikan mutuwa. Sai ce ka zo ziyara ta ne ko ka zo karɓar rai ne? Ya ce ya ma'aikin Allah, ai biyun na zo, na zo in ziyarce ka, kuma Allah ya ce a nemi izininka, in ka yarda ɗauki ran a ɗauka, in ka ce za ka zauna Allah ya ce to a koma a gaya masa, shi kuma ya san yadda zai. Sai ce a Azra'ilu, aikin Allah ba a jinkiri da shi, ai ina murna ina shauƙi in je gun Ubangiji na wannan ya aiko ni, na ci kamar abin da ya kawo daidai, na gaya al'umma na fita, abin da ya aiko da shi ba na gaya musu. Kun ji Annabi Muhammadu ya isar da saƙo ya fita, abin mu ya rage aiki da shi kawai. Duk abin da ake buƙata manzon Allah ya yayi, haka ya gaya mala'ika Azra'ilu. Sai ce matso kusa ka kama aikin Allah. Sai dai Ali yana gu ɗaya, ya ce wallahi ta kai manzon Allah kawai leɓansa na sama ne yake haɗuwa da ƙasa yake haka, ya buɗa sai ya rufe, ya buɗa rufe. Fadima ta ce ko ruwa yake so? Ce a'a ba ruwa yake so ba. Ya ce amma ina zuwa. Sai dai Ali sai cire mayafinsa gu ɗaya, ya ɗauki kunnensa ya jefa a bakin Annabi. Me ji manzo Allah yana cewa? Sai ji na cewa ummati ummati ummati, kawai abin da yake faɗa kenan. Yasa ƴan uwa mu kiyaye, ko dan wannan kaso manzon Allah shi abin da yake ta taka yake kai ya san kana cikin matsala. Yana cewa zai fati amma al'ummarsa fa ike ji, ita ike ji bayansa bai san abin da za su aikata ba. Dan shi a lokacinsa gashi kowa yana bin Allah, kowa kuma a nitse yake. In ka ga wani ana zargin sa dan munafiki ne na buɗe kawai. Amma sabai sun zama uwa ɗaya uba. Wallahi annabi bai bar duniya ba sai da ya kulle musulmi da musulmi suka zama uwa ɗaya uba ɗaya, sun haɗa kai kam ba a shiga tsakiyar su. Ba kamar yanzu ba, abu malam duk ya ta gargaje ya lalace. To Annabi alaihi salatu wasalam sai dai Ali ce na ji na cewa al'ummarsa al'ummarsa. To Azra'ili iso ya ɗauko asalin mutuwar, ya ciro wani abu daga jikinta, sannan ya ɗauko gol ɗin mashin wanda zai ɗauki ruhin manzon Allah da shi. Sannan ya matsayi ce to ya ma'aikin Allah za a yi aiki. Sai ga Mika'il ya dira agun, sai ga Israfil ya dira agun. Suna zuwa ka ce Allah ya ce fa ka yi a nitse kuma ka yi a hankali, ka san kuma ranwa za ka ɗauka. Ka ji abin da aka gaya masa. Bare kai farar hula da an zo da ke ta ake ta ko'ina. Shi an gaya maka i kula i san aikin da zai ba. Kaga dai Allah ne ya aiko shi amma ya turo a zo a gaya mai ya kula da abin da zai, dan a nuna maka kadarin shi manzon Allah. Azra'ilu ya duk yaran da zai da ya motsa zai ya ma'aikin Allah a shirya. Sai manzon Allah kawai ma ka ci gaba da aikinka, ci gaba da aikinka. Azra'ilu ya ɗauko ruhin ya jawo shi sai da ya zo nan ɗin manzon Allah, tun daga kafa sai da ya zo nan cibiyarsa, sannan sai ya tsaya. Sai dai Ali sai ga manzo Allah yana haka da bakinsa da hannunsa hakan haka, sai ya riƙe hannun Annabi. To an yi maganganu a nan da dama, na ji wasu mutane sun yi magana an ce Annabi ya ce a ka takarda da biro zai wani abu, wani ya hana, wai aka yi ta maganganu. To mutane kullum abin da ake so, abin da ba zai amfani ba in ka faɗi shi ne amfanin sa da Allah ba shi da amfani. Misali na zo na ce an yi kaza an yi kaza, na zo na dagula maganar, na dagula abin na farko na bata Allah, na bata manzon Allah. Abin da zan haɗa kan al'umma shi zan ba, abin da zan rarraba kan al'umma manzon Allah ba. In na zo na ce an ce kaza, sahabi kaza ce ba za a yi kaza ba dan ka ai kaza, ai ne shirme. Sun riga sun tafi da irin ayyukansu. Duk littafin da ka ɗauko zai nuna ma tsarki na aikin sabon manzon Allah. To ina ni ina cewa wane ya kuskure, Annabi ya ce kaza, ya ce ba za a yi ba, Annabi yana cikin kaza. A irin wannan dama muke samun matsalas. Tunda wallahi duk abin da zan faɗe shi na san ba zai amfani ba, bana iya faɗarsa. Ba shi da wani rana.
Amma ka faɗi abin da zai zama amfani ne, shi ake buƙata. Annabi alaihi salatu wasalam a nan wajen sai dai Aliyu ya riƙe hannunsa, yana riƙewa sai ya ɗau kunnensa dai kuma jefa a bakin annabi, sai jina cewa a salat, a salat, ma'ana a kula da sallah, a kula da sallah. Can ya ce ummati ummati, nan kuma ya ce a kula da sallah, a kula da sallah. Abinda manzo Allah ya rinka faɗa kenan. Kaga a nan sai dai Ali abin da ya gaya al'umma, manzo Allah bayan an samu kwanaki ce to annabi fa a wafatinsa mun ga yana haka, da na zo na sa kunne na yana cewa sallah, as-salat, as-salat, saboda ku kula da ita, ku kiyaye da ita. Ita ce aikin da Allah isa ma guda biyar wanda kullum Allah yake kallon yadda kake kusanci da shi zuwa ga sallah. Na taɓa faɗa ba abin da za ka yi ka zo ga ka ga Allah sai sallah. Ita kaɗai ce kana sujada duk wani hijabi ake cire mashi. Ga ka ga fadar Allah, ga ka ga Allahun kawai. Kana yin sujada dama haka ne. To annabi alaihi salatu wasalam, mala'ika Azra'ilu da ruhin nan izo nan ɗinsa, an ce ma'aiki ya yi magana iri-iri ta ishara ba ta magana baki ba. Wanda i gane a sabai ya gane, wanda bai gane ba ya tambayi wanda i gane ya ma bayani. To a wannan tambayar a gane, a nan aka yi wasu maganganu. Manzo Allah na faɗa lokacinsa wanda suka walar da shi ba kafirai ba ne, munafukai ne suka walar da shi. Su suka rinka yaɗa maganar kaza kaza, ai an ce kaza, duk suka yaɗa ta a wajen gari. To tunda mun san akwai munafukan nan kuma annabi ya faɗe su wajen su 80 da wani abu ne fa a fadar annabi, munafiki zalla da annabi ya kawai sai ga ɗaya. In yi kalli gaba gashi yana gama magana sai ya kunsa sai tafi gun kafirai. Ai mutumin yau ya ce kaza, ya ce kaza, wai matsayin ka fa ka zo gaban annabi kana musulmi. Wannan su ake ce munafukai tatattu kenan. To yanzu wannan dan ya rawaito abu ya zo ya gaya ma, me ya amfanin wannan maganar da ya faɗa? Wanda ya je da annabi to dan ya da sabi to me? Ai ba mamaki, illa maganarsa kana ji ka tattara ta ka jefa ta a shara kawai ka ƙyale ta. Domin an tambaye Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, aka ce mai yaya kake da sabon manzon Allah? Yace wai wallahi ƙuran yaƙin su tafi Shehu Tijjani. Abin da ya faɗa kenan, ƙuran yaƙin su su buga takobi ƙura ta tashi. Ice wannan ƙurar ta fi shi ba ma ka haɗa da sabon ba, ya zaka ce a nan? Haka kenan muna da ayyuka a gaban mu. Saboda mai shi ya san su waye sabon manzon Allah, kai ne baka sani ba. Shi amma ya san wa'annan, ya san ko su waye su addinin musulunci. Shi sa duk wa'annan waliyan in ka tambaye su kan sabai, in ka ji maganar da za su ma za ka yi mamaki. To a ƙarshe annabi alaihi salatu wasalam, mala'ika azra'ilu ya ciri ruhin gaba ɗaya cak, yana gama cira duniyar nan gaba ɗaya sai ta canja yanayi gaba ɗaya. Rana ta yi lullumi, tun da ta yi lulluman nan bata warware ba. Duwatsu na Madina sai aka rinka jin kuka a dajikansu, bishiyoyin Madina kuka, faɗi ma tana tsalle ta faɗi. Ai shikenan kuma sai magana ta yin fasha'i, ai manzo Allah ya fati. Azra'il ya ɗauki wannan ruhin da sauran wa'annan muƙarrabai nasa sai suka yi sama, suna sama sama kuma inda nan duniya ta ɗauka sama sai ta ɗauka. Amma su sama suna murna da ruhin manzon Allah ya hawo, mala'iku suka tare shi ko ina annabi ya fice wannan ruhin haka ake masa, an neman marhaba da zuwa. Ije keto ta aljanna, mala'ikun da suke aljanna da matan aljanna aka fito aka tare ruhin annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Haka ya shige su rafu-rafu samalatul arshi, sai da aka tinka ruhin. Duk wani mai ruhi ana ajiye cikin barzaku ne, amma shi ne manzon Allah fadar la ilaha illallah nan aka yi shi, aka haɗa shi da Muhammadu Rasulullahi. Dama a haɗa kalmar take a nan ya koma shi manzon Allah. Ba haɗa shi da annaban ba, ba haɗa shi da mursalan ba, ba haɗa shi da kowa ba, sai ita bugun la ilaha illallah zalla kawai. Nan aka yi ruhin manzon Allah. To nan duniya sai ta ɓarke da kuka da ihu, sabai suka suma, kowa abin hankali ya tashi. Fadima ta ja mayafi ta rufe manzon Allah, gashi yau fati. Wanda ba a ganin zai fatin, ba a ganin manzon Allah zai rasu, ba a kawowa ma gaba ɗaya aka. To gashi yau fati ya koma ga Allah. Sabai wani ya suma, wani ma ya mutu. Alfadararsa duldula ko ta rijiya a gefen go, tana kuka tana tsalle, da ta leƙa rijiya kawai sai ta faɗa, ita ma a nan ta mutu. Aka riko kafa ta ina da kanta tana kallo ta je ta faɗa cikin rijiyar, tana jin kukan shikenan magana ta kare. Sai da Abbas zai ce to da Allah aje wanda suke lada a kira wasu, wanda yake shakka wato tsagawa kamar inda muke za a makabartar mu, tsagawa kenan. Manzo Allah ya ce su Mushrikai tsagawa suke, ni Allah ya ban lahadi, bayan an tsaga a yi a nan a tura mutum wanda duk aka yi masa wannan Allah ka masa rama. Shi ke hadisan manzon Allah, ta hadisin annabi ba tsagawa. Mu an hana mu tsagawa, to mu duk shi muke saboda ragwanta da kuma rashin ɗaukan nauyin masaka. Tunda ƙasar mu tana da ƙwarin da za a yi lahadi, amma ba a yi. Kuma shi aka yi duk annabawan Allah lahadi ake musu, manzo Allah shi aka masa bai duk lahadi ake musu. Mu ne kawai ake tsagawa kawai shikenan. Da an tsaga sai a saka ka, da an yi ruwa da kitukunya ta fashe, tana fashewa annoba ta faru, bala'i ta faruwa, Allah ba zai janye ba sai an toshe wannan kabarin. Kuma haka yake har yanzu a rubuce, dama manzo Allah ya faɗa. Amma ko in aka yi wannan lahadin sai in shekara 40 bai buɗe ba, amma ba a yi. Shi sa dandanan kabarin ya fashe, ka je ga kadangaru suna shiga, ɓeraye, gafiyoyi, kwarika kala kala suna fitowa da kabari. Musulmi da ya gani sai ya kewaye saboda ba shine a cike ba ya tafiyarsa. Baya tunanin wata ran fa nan ɗin nan da na ga wannan ya shiga, ni ma na zai shiga, ya kamata in koma in kwaba ƙasa in zo in gyara shi dan a gyara na wata ran. Dama haka ake, aka sabai suke ba sa barin kabari ilalace. Sahabi ya kabari ya huje ya ƙyale shi, wallahi ba zai ba, ya san kansa zai wa. Yanda ya ƙetare ya shige haka wata ran za a ƙetare nasa a shige shi. In ko ya gyara haka za a gyara masa. To annabi ya fati ranar Litinin da safe, shine da asuba, bayan sallah asuba gare sha annabi ya fati. Me tsagawa izo yayi, to aka zo ma saɓani, aka ce garkadi baki a nan za a kai annabi. Wanda ya ce a'a, a kawo shi cikin masallaci inda kowa zai gan shi. Wani ce a haraba za a sa shi. Abubakar ya zo sai targun duk an yi wani irin charko charko, kowa wannan ya nan, wannan ya can, wannan ya can. Mutanen Madina Ansaru da Muhajirin ana tsaye ana maganganu masu kaushi a lokacin ga manzon Allah ya fati. Abubakar ce da me za a ji? Da wannan za mu ji ko da wannan? Suka ce kai shiru, mu yanzu daidai muke da mu yaki kowa, in ka dawo fatan annabi wani amma ba faɗarsa. Suka ce kawai kuna da amiri, muna da amiri, kowa isa shugabansa kawai, ku je ku jana ku can muhajirina, ansarin ma mu je mu ja can nan. To ba dan taimakon Allah ba, darewar da za a yi a nan gun ba ƙarami ba ne. Amma Allah ya taimaka ba a yi wannan daddarewar da ake zato ba. Sai na Umar yana tsaye, wai me kuke faɗa ne? Aka yi shiru. Yace to wallahi duk wanda ma ya ce manzon Allah ya fati, wallahi sai na sare kansa. Ai ba rasuwa ba, bai fati ba, ina nan zai ci gaba ma da rayuwarsa. Abubakar Saddiqu yazo aka gaya mai ce Umar ya ce kaza kaza, ya ce ya rabu da shi, mayan abin da ya ɗebe shi. Izo kusa da ya hau kan mumbari, yace ya ku jama'a, wanda yake bautawa Annabi Muhammadu, to Annabi Muhammadu ya fati, ina masu bauta Allah, yana nan baya mutuwa. Dama abin da Abubakar faɗa kenan, yace Allah shi kadai ne, yana nan a raye baya mutuwa shi. Amma wanda kuke cewa ana bin annabi ana bauta ma, to bai wafati, ya koma ga Allah. Duk wanda zaka ce wai Allah ne ana bauta ma, babu shi, Allah ɗaya ne. Kar Saddiqu ya faɗa haka, i janyo aya innaka mayitu wa innahum man kaza kaza, ika wannan ta mutuwa ika duk da ya gama. Umar ice wallahi wannan ayan na manta sa alqur'ani suke, ban kamar ban taba jin su ba. Ya ƙwace takobin hannunsa ya aje. Sannan aka zo shirin wankan da za a yi manzan Allah. Sai dai Ali ce to ina wa'annan annabi ware, aka ce ga su, ce ku shigo. Aka zo aka shigo, nan ana ta hayaniya, can ma ana ta hayaniya. Umar ya fito ya ce hayaniyan nan da ake, Abubakar in ba abu ɗaya kai ba, a nan ne suke zargin Umar da Abubakar. Ice idan ba a gyara abin nan ba, wallahi daddarewa za a yi. Kawai sai ya fito ya tara mutane, ya ce ina Abubakar? Ice gani, annabi ya ce mu bi ka a sallarsa ta ƙarshe ta ban kwana. Duk wanda annabi nuna a bi shi ya kamata a ce a sallama masa, ba na hannunka sai haka. Ya ma mubaya'a. To wannan mubaya'a wai ba a bari an yi zaɓe ba, shi ya janyo rigima ake ta cece kucan magana har yau ɗin nan ana yin wannan maganar. Sun yi kaza, waye an yi kaza, ba haka ba ne. Idan bai haka ba, wannan hikimar da Umar ya hikima ce. Idan bai wannan hikimar ba, daddarewa za a yi. Ansari sun ɗebo makamai, muhajiri da nasu. Ka je ka ɗauki rigimar wafatin annabi wanda ba a kai shi ba sai da aka naɗa halifa, ka ga yadda aka yi. Sannan ba wannan zai baya, wannan yayi, yaran Abubakar suka yi, na Umar suka yi, wasu yanzu na Usman suka yi. Wannan bai ba ba a lokacin sai dai Ali, sai dai Ali ya shigalta da ya za a yi manzon Allah. Saboda haka bai da lokacin da zai zo wannan wajen ma yana can. To a ƙarshe zai ce to aka ɗebo ruwa za a manzon Allah wanka. Sai wani sauti ta baya, ya ku ahalin gidan manzon Allah, annabi tsarkakakke ne, ba shi da dauɗa.
Kada ku yi masa wanka, an hana ku wankansa. Duk sahabbai suka ji da masu wankan, sai dai Ali ji. Sai suka ce a'a, wannan mai sauti ba mu gane shi ba, kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Manzon Allah mai tsarki ne, ba ya da dauɗa. Sai wani ce ya ku mutanen gidan manzon Allah, ku yi mai wanka kamar yadda ya umarce ku. Ai wankan ibada ba wanka ne na dauɗa jiki ba. Sai ce gaskiya ne. Wane ne kai? Sai ce ni ne Hadduru, wato annabi Hadduru kenan. Sai ce waye na farkon? Yace na farkon shaidan ne, ai shaidan Iblis ne izo zai hana ku bin umarnin manzon Allah. Sai dai ala anan sai ce daidai ina yake? Sai ce ai kusa da ƙofar ɗakin ya shigo. Sai dai Ali kai duka, sai ruguza bakin kyauran. Shi ma nan ake ta magana, ya daki ɗakin Aisha, ya yi ka mutane ba sa son gaskiya. To kuma gaskiya ɗaya ce. Wannan kalmar ce ta sa wannan aikin, amma wanda ya zo ma ya taran ne sai ce an ce kaza, an ce kaza, ka nace gaskiyar magana ba ka take ba. Kai abu kawai dan Allah. Duk abin da ba za ka yi dan Allah bai da wani amfani. Nace magana gaskiya kenan. Wannan ta sa sai dai Ali ya ce to kowa ya ɗaura fuskarsa kan wanda iga jikin manzon Allah. Duk wanda iga zallan jikin annabi zai makance. In ka makance shi zai buɗe ma idan shi kuma ya faci, kaga ba mai buɗe ma, sai dai ka mutu a makance. Wannan ta sa duk suka ɗaura fuskarsu, don manzon Allah ya ce a yayin wankansa kada a ga jikinsa. Shi yasa aka cire kayansa, a wata ruwaya ma da rigar jikinsa aka yi ma wanka shi manzon Allah. Bayan an ma wanka sai dai Ali ɗauko likafani aka yi masa idraji da likafani guda uku, saɓanin mu muna yin guda biyar, shi ƙwaya uku aka yi masa likafaninsa, aka yi idrajinsa, aka naɗe shi, aka ɗauke shi, aka ɗora shi akan gado kamar inda ya ba da umarni. Bayan ɗora shi sai dai Ali ce to da Allah a ba da fili kowa ya fito waje. Aka fito waje. Yace to annabi ya gaya mana, ya ce mu sa shi sa'o'i kaɗan mu fito waje. Na tambayi ya Rasulullahi me za a yi an fita? Yace Allah ya turo an gaya masa idan yau duk wanda ya fati a neman sallah, amma farkon wanda zai fara masa sallah ya ce Allahu ne zai zo yi masa sallah. Shi yasa mu fita daga waje, Allah ya zo ya sha'anin da zai yi. Shine farkon wanda ya fara manzon Allah sallah Allahu ne. Wanda har na taɓa faɗa na ce Allah ina nuna mana ƙaddari na Annabi alaihi salatu wasalam. Duk wanda ya alwala gaban Allah yake zuwa ya faɗi ya masa sujada ya gaida shi ya masa sallah, amma shi Allahu da kansa ya sauko iyo Annabi Muhammad sallah dan ya nuna mana manzon Allah mai girma ne, mai daraja ne a gunsa. Sannan mala'ika Jibril ya zo ya tasa, sannan Mika'ilu da mutanensa, sannan annabawa, sannan sahabbai aka zo aka yi ƙawanya inda ake wa Ka'aba haka aka yi wa ɗakin Aisha. Ka san ɓaɓɓalla ma gefen gun aka yi gaba ɗaya, sai da aka raba ɗakin da ɗaya ɗakin, ɗaya ɗakin ma rushe shi aka yi, ɗakin ya fito zalla gashi amma haƙuri. Sannan wani sabi zai ce to ina Abubakar? Sai dai Ali ce me za a yi? Yace shige gaba, ce ai annabi ba za a yi man limami ba, ai ba limanci a sallarsa. Kamar inda ba a taɓa samun limamin da ija manzon Allah sallah a duniya ba, to haka ba za a samu limamin da zai iya bai manzon Allah sallah ba. Kowa haƙuri zai mata, aka yi makawanya, aka yi shiru. Sai dai Ali ce to ba ku san sallar da za ku yi ba ne, ba fa sa za ku ce Allahumma aghfirhu warhamhu kamar inda za ku yi junanku ba. Shi tuna Allah ya gafarta masa, tuna Allah ya fi masa. Ba irin sallar junanku za ku yi manzon Allah ba. Allah ka wanke shi da ruwa da waye kankara da meye da sauransu, ba irin wannan za ku yi masa ba. Abin da za ku ce masa, ku ce Allahu akbar so uku, Allah dan alfarma Annabi Muhammadu gashi, Allah kai mana rahama, Allah gafarta mana. Shi albarkarsa za ku nema, ba wai gafara za ku nemi masa ba. Shi haka aka yi masa. Sabanin mu kai in ka zo ga abin da za a yi maka. Aka zo aka yi wannan, bayan an yi wannan aka zo khalifa aka rantsar da shi, shine Abubakar Siddiq. Ga manzon Allah an yi gama sallah ranar Litinin, Talata an zo an yi wata sallah, ranar Laraba kullum zuwa ake yi, in wa'annan sun fito wa'annan su ga, in wa'annan haka fa ake sallar. Wanda duk wanda aka yi sallah ɗaya tak ba a yi mata biyu, amma badda manzon Allah. Shi an yi an sake, an yi an kuma yi an sake yi. Da ka gama wa'annan dama yanki yanki ne ake zuwa. Duk wa'annan Yahuda na gari gari da suka kewaye Madina hankalin su itashi, suka koma buɗe suka yi shiru, saboda a lokacin kyas suka yi, kyas suka yi, wallahi sai an karar da su. Suka koma buɗe suka yi shiru, sun san wa'annan sabon fa sun kuramce sun makanci, ba sa ji ba sa gani. Sai ga sabai fa sabi ya to duk hankalinsa a wani, da ka gani kaga sabon mahaukaci mahaukaci.
Ba komai ne ya taɓa ma hankali ba, baya zaton manzan Allah zai wafati. Yau ga manzan Allah yayi. Waye mai tsarkin aikin manzan Allah? To ya koma ga Allah. To Annabi alaihi salatu wasalam ba a binne shi ba har ranar Laraba ta shigo, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba ta shigo. Aka tara sabai aka ce to kafa ai laifi. Manzo Allah ya faɗi duk yanda za a ga shaka an yi, ga Lahadi an yi, komai an yi ma an wanke shi, abin da ya rage a saka shi. Sai aka ce to ina Abbas? Ice gani. Aka ce zo ka kirawo Ahlul Baiti. Ya kira duk ƴaƴansa da yake ƴaƴansa shi Abbas, irin su Abdullahi dan Abbas, su Fadlu dan Abbas, su Kusama dan Abbas, duk ƴaƴansa ne na cikin sa. Ya kirawo su da waɗanda Annabi ware.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.